Jamilun Jidda Season 3 Episode 1. Cikakken sanarwa akan wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango mai taken suna Jamilun Jidda, wanda mun san da cewa masoya da dama fa a yanzu haka suna nan suna dakon wannan ƙayataccen shiri, wato Jamilun Jidda. Duba da ganin cewa an kwashe wato dogon lokaci ba a haska wannan ƙayataccen shiri. Wannan shi dalilin da yasa wato muka zo muku da cikakken bayanai wato akan ranar da za a dawo haska Jamilun Jidda Season 3 Episode 1. Duba da ganin cewa mun fahimci wato an kwashe watannai ba a dawo wannan ƙayataccen shiri ba. So a yanzu dai haka, insha Allah, idan har kun biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ku ji wato cikakkun bayanai akan ranar da za a dawo haska Jamilun Jidda din, wato shiri da yake kunshe da rikici da kuma wato tsantsar kishi gaba ɗaya a cikin wannan ƙayataccen shiri. Akwai rikici, sannan akwai cakwakiya. Haka zalika wannan ƙayataccen shiri na Jamilun Jidda yana nishaɗantarwa, yana wa'azantarwa, sannan kuma yana faɗakarwa. Haka zalika wato jaruman da aka zuba a cikin manyan-manyan jarumai ne irin su Sadiq Sani Sadiq, irin su wato Yakubu Muhammad da dai sauransu. Za mu wato bayyana muku ranar da za a dawo haska Jamilun Jidda Season 3 Episode 1. Sai dai kuma kafin mu kai ga nan din, wato muna masu roƙonku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, kar da ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura. Idan kuma kun riga da kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta liking domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Haka zalika kuma hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu tilo guda ɗaya, wato mai albarka. Abin da wato Adnan ya faɗa a ƙarshen wannan ƙayataccen shiri, abin ya matuƙar ba wato mutane mamaki. Mutane da dama, masoya da dama, maza da mata, ba su taɓa tsammanin cewa wato Adnan zai furta irin wayannan maganganu ba, wanda mun san da cewa malama ta fahimci cewa kamar fa Adnan yana son Fatima, sannan ita ma Fatima tana son Adnan. Ta lakanci cewa kamar tasu ta zo ɗaya, duba da ganin wato yanayin yadda suke nuna wa junansu kulawa da kuma wato ƙauna. Wannan shi dalilin da yasa malama ta samu wato mahaifiyar Fatima kan cewa ta kalli wayancan wato yara, ta ga yanayin yadda a mu'amalar su yake kasancewa. Kuma ita ma karan kanta wato mahaifiyar Fatima ta fahimci cewa fa lallai babu shakka wayannan wato mutane suna son junansu, duba da ganin yanayin yadda wato suke nuna wa junansu so da ƙauna a cikin wato wannan gida. Wannan shi ne dalilin da yasa wato malama ta je ta samu malam kan cewa fa lalle ta fahimci Adnan yana son Fatima, suna son juna, so ya kamata a tuntuɓe shi, sannan kuma wato a yi musu aure. Duk da dai ita malama ma ta samu Fatima ta gaya mata cewa shin me ra'ayinta game da Adnan. Duk da dai mun san da cewa Adnan fa ya rasa matarsa ne a baya, kuma wannan shi dalilin da yasa har yanzu bai aure ba. Haka zalika kuma ya riga da ya rasa wato madadinta. So wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka malama take ganin cewa idan har zai auri Fatima, so komai fa zai kasance normal. Duk da dai already Adnan ya riga da wato ya ji gaba ɗaya labarin Fatima daga lokacin da ta musulunta har zuwa lokacin da ta ƙara wato koma cikin addinin su ta yarda kenan, da kuma wato lokacin da ta ƙara dai still dawowa cikin addinin musulunci da taimakon Jamilu. Gaba ɗaya wato an riga da an bashi labari kuma ya ji. Fara ganin cewa ƙani ne wato a wajen malam, kuma already ya riga da ya rasa matarsa a baya, kuma lalle babu shakka wannan abu fa yana matuƙar damunsa domin fa ya taɓa shi. Wannan ma shi dalilin da yasa baya dawowa gida sosai da sosai, yana can wato Abuja a zaune, sai a wannan lokaci ne ya dawo gida. Sai dai kuma tun lokacin da ya fara ganin Fatima, mun san kamar fa lalle babu shakka akwai wato soyayyar Fatima a cikin zuciyarsa, amma kuma daga ƙarshe mutane sun yi mamaki. So bayan malama ta gaya wato malam abin da yake faruwa, so a nan ne malam ya ce lalle babu shakka ya kamata a yi maza maza a ɗaura musu aure tunda an fahimci cewa kamar fa suna son juna. So a nan take shi ma fa Adnan bai yi wata wata ba, ya bayyana wa malam kan cewa fa da wa suke soyayya din. Lalle babu shakka abin ya matuƙar bashi mamaki. Ya fa cewa malam shi fa baya soyayya da kowace yarinya, sannan kuma wato Fatima ba wai son ta yake ba, kawai yana tausayin ta ne sanadiyar wato abin da ya faru da ita. Sannan kuma gaba ɗaya wato kyautata da yake mata da kuma abubuwan da yake mata, yana yi mata ne kawai domin ta manta da wato raɗaɗin da ya faru da ita a baya, raɗaɗin da ta ji wato na mutanen da suka zazzalunce ta a baya. Wannan shi ne dalilin da yasa yake mata gaba ɗaya wayannan abubuwa, amma ba wai dan yana son ta ba. Wannan shine abin da ya gaya wa malam, amma fa malam ya ji haushin wannan magana, domin malam ya so a ce fa Adnan zai auri wato Fatima. So kun ga kenan yanzu za mu iya cewa Adnan baya cikin wato maneman Fatima, sai dai su Nasir da kuma wato Jamilu. Haka zalika kuma da kuma Sa'id. Duk da dai mun san da cewa Sa'ad kusan za mu iya cewa shi ba neman ta yake ba, amma kuma me yana neman ta ne domin ta yafe mai gaba ɗaya wato kurakuran da ya yi mata a baya, domin ya fahimci cewa alhakin Fatima ne a yanzu haka yake bibiyar rayuwarsa. Duk da dai ya zo zai mata magana, amma kuma Adnan fa ya hana, sannan kuma ya hana ya wato doshi wajen da Fatima take. Wannan shi dalilin da ya sa wato daga ƙarshe ma Adnan ya kora sa. So a halin da ake ciki, Nasir za mu so ya auri wato a Fatima, sannan shi ma karan Kansa wato Jamilu za mu so ya auri Fatima, amma kuma Nasir yana matuƙar son Fatima. Shi ma Jamilun haka, amma kuma mahaifiyar Nasir ce take so wato Nasir ya dawo da Fatima, sanadiyar so take a yanzu ta kyautata wa Fatima, a baya ta zalunce ta. Lalle babu shakka ta kore ta daga wannan gida, ta sa wato Nasir ya saki Fatima, duk da dai shi ma bai so ba, kawai dai babu yadda ya iya ne ya bi umarnin wato mahaifiyar tashi. So kuma dai me ra'ayinku? Za mu so ku rubuta mana a comment section. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. A me ra'ayinku? Mun gode da kalar gudunmuwa da kuke ba mu. Idan har bidiyon na ya burge ku, danna mana alamar nan ta like, sannan kuma ku danna mana wato subscribing domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da wato muka ɗaura. Haka zalika kuma Jamilun Jidda season 3 wato an riga da an gama haska shi. Babu wato wani sauran cakwakiya, domin wannan ƙayataccen shiri an riga da an kawo ƙarshen sa. Duka wani wanda ya ce maka wato za a dawo haska shirin Jamilun Jidda, to maganar gaskiya fa shine ƙarya yake maka, domin wato labarin ya riga da ya ƙare. Domin yadda aka tsara wato labarin nan fa iya wato season 1 da kuma season 2 ne, amma babu season 3. Wannan shine maganar gaskiya. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mana alamar nan ta like, sannan kai mana share. Mun gode.